PDP ta ce shugabancin Kabiru Tanimu Turaki ne kaɗai halastacce duk da hukuncin kotu a Ibadan. Wike ya nemi kotu ta ɗaure ma'aikatan Abuja masu yajin aiki kan zargin saɓa umarnin kotu. Likitoci masu neman ƙwarewa sun ƙara dakatar da yajin aiki na tsawon makonni 4. Ga cikakkun labaran tare da ni Muhammad Jamil Ibrahim. Kwamitin gudanarwa na ƙasa na jam'iyyar PDP ƙarƙashin jagorancin Kabiru Tanimu Turaki ya jaddada cewa shi ne kaɗai halastaccen shugabancin jam'iyyar duk da hukuncin da kotun tarayya ta yanke a Ibadan, jihar Oyo. A wata sanarwa, jam'iyyar ta ce ta miƙa wa lauyoyinta hukuncin kotun kuma za ta jira hukuncin kotun ɗaukaka ƙara, yayin da ta buƙaci mambobinta su ci gaba da jajircewa wajen farfaɗo da sake gina PDP. Kotun tarayya da ke Ibadan ce ta yanke hukuncin a ranar Juma'a, inda ta soke babban taron PDP da aka gudanar a ranakun 15 da 16 ga Nuwamba a Ibadan, tare da hana shugabannin da aka zaɓa a taron gabatar da kansu a matsayin shugabannin ƙasa na jam'iyyar. Sai dai kafin wannan hukunci, kotun tarayya da ke Abuja ta ƙi amincewa da buƙatar soke zaɓukan taron, inda ta ɗage sauraron shari'ar domin ba da dama ga kotun ɗaukaka ƙara ta yanke hukunci kan ƙarar da aka riga aka shigar. Gwamnan jihar Nasarawa Abdullahi Sule ya ce gwamnonin jam'iyyar APC ba sa fargaba kan yunƙurin tsige gwamnan jihar Rivers Siminalayi Fubara, inda ya jaddada cewa batun yana gaban kotu kuma doka za ta yi aikinta. Gwamna Sule ya bayyana haka ne a ranar Alhamis yayin hirarsa a shirin Politics Today na tashar Channels Television, inda ya ce ba za a iya tsige gwamna haka kawai ba ba tare da bin tanadin doka ba. A halin yanzu dai, yunƙurin tsige gwamna Fubara ya tsaya cik bayan babbar kotun jihar Rivers da ke Oyigbo ta ɗage sauraron shari'ar har sai kotun ɗaukaka ƙara ta yanke hukunci, yayin da alƙalin alƙalan jihar Mai Shari'a Simon Amadi ya ƙi kafa kwamitin bincike bisa umarnin kotu. Ministan Babban Birnin Tarayya Nyesom Wike ya nemi Kotun Ƙwadago ta ƙasa da ta ba da umarnin tsare ma'aikatan Abuja da ke yajin aiki bisa zargin saɓa umarnin kotu. Matakin na zuwa ne bayan da ma'aikatan suka ci gaba da yajin aiki duk da umarnin kotu da aka bayar a ranar 27 ga Janairu, wanda ya dakatar da yajin aikin har sai an yanke hukunci kan ƙarar da ministan ya shigar a kansu. Gidan talabijin na Channels ta rawaito cewa ministan ya karɓo wata takardar shari'a da ke bayyana illolin da ke tattare da ƙin bin umarnin kotu, wadda za a miƙa wa ma'aikatan da ke yajin aiki a hukumance. Rundunar 'Yan Sandan Jihar Kaduna ta kama wasu mutum bakwai da ake zargin 'yan bindiga ne, tare da ƙwato bindigogi biyar masu harsasai a wasu samame daban-daban da aka kai bisa sahihan bayanan sirri a faɗin jihar. Wannan na ƙunshe ne cikin wata sanarwa da kakakin rundunar 'yan sandan jihar Kaduna SP Mansir Hassan ya fitar, inda ya ce sun samu bayanan sirri ne a ranar 28 ga Janairun 2026 cewa wasu mutane biyar na ɗauke da haramtattun makamai. Jami'an sashen binciken manyan laifuka sun yi gaggawar ɗaukar mataki bisa bayanan, inda suka kai samame tare da kama Yusuf Aliyu Yusuf, Ahmad Umar, Abdullahi Muhammad, Ahmad Jazuli da Muktar Bashir. Ƙungiyar likitoci masu neman ƙwarewa ta Najeriya ta bai wa gwamnatin tarayya wa'adin makonni 4 domin aiwatar da yarjejeniyoyin da suka shafi albashi, alawus-alawus da inganta walwalar ma'aikata, tana mai gargaɗin cewa rashin yin hakan na iya haifar da sabon yajin aiki. Ƙungiyar ta yanke wannan shawara ne bayan kammala taronta na kwamitin gudanarwa na ƙasa da ta gudanar a birnin Jos, jihar Plateau. A cikin wata sanarwa da shugaban NARD, Dr. Muhammad Suleiman ya sanya wa hannu, ƙungiyar ta ce wa'adin makonni 4 da ta bayar na ƙarshe ne domin baiwa gwamnati damar magance dukkan buƙatunta da suka rage. A nan muka kawo muku ƙarshen labaran, amma kafin na yi sallama da ku ga bitar muhimman kanunsu. PDP ta ce shugabancin Kabiru Tanimu Turaki ne kaɗai halastacce duk da hukuncin kotu a Ibadan. Wike ya nemi kotu ta ɗaure ma'aikatan Abuja masu yajin aiki kan zargin saɓa umarnin kotu. Likitoci masu neman ƙwarewa sun ƙara dakatar da yajin aiki na tsawon makonni 4.
A madadin ɗaukacin ma'aikatan DW Hausa da suka taimaka wajen kawo muku labaran, ni Muhammad Jamil Ibrahim nake ce muku mu kasance lafiya.